Assalamu alaikum. Yan uwa, a yau za mu yi magana kan yadda ake haɗa application na calculator, wato calculator application. Application ne mai sauƙin haɗawa wanda kowa ma zai iya yi. So za mu ɗan yi shi within a short period of time ba tare da ɓata lokaci ba. So da farko, abubuwan da kake buƙata, kana buƙatan na ɗaya AIA file, data source file na shi calculator ɗin, na ɗaya kenan. Sai na biyu kuma icon ɗin da za ka yi amfani da shi, wato kaman logo na application ɗin. Sai na uku, kana buƙatan banner, wato banner ta ad unit, ta AdMob ad unit banner. Sai kuma app ID na shi wannan AdMob account ɗin naka. To, bayan ka mallaki waɗannan abubuwan, kamar yanzu ga sunan wajen, idan ka duba, wannan shine sunan application ɗin da muke so mu amfani da shi. Kai ma za ka iya proposing wanda kake so kai amfani da shi. Za mu sanya ma sunan application ɗin My Calculator. If you like, za ka iya sanya sunan kama, za ka iya sanya abin da ka ga dama. Sai app ID, za a gan shi yana kama, duk lokacin da kai generating ad unit za a gan shi daga sama yana kama da ad unit, ba su da bambanci. Sai dai shi bambancin shi a nan wajen forward slash ne in an lura. To shi kuma yana da abin nan tilde, alaman tilde ne, ba forward slash ba. To anyway, bayan ka mallaki waɗannan abubuwan, sai ka tafi wannan website ɗin. Zan aje link ɗin da za ka shiga ka ɗauko source code ɗin, sai ka shiga. Idan ka shiga, zai kawo ka nan wajen kamar yadda ake gani. So idan ya kawo ka nan wajen, sai kai scrolling down. Idan kai scrolling down, za ka gani "This is a simplest but precise calculator AIA file with 10 digit format." To dai anyway, gashi, simple to edit, 10 digit feature, lightweight, AdMob banner monetization and publishable in Play Store. To bayan ka yi wannan, gashi ga yadda calculator din yake. Sai ka ɗauke shi kai downloading din shi a nan wajen. So idan ka sa download, zai yi downloading. Sai ka sa save here, sai ka sa download. Kana iya selecting inda za ka yi aje shi. So da anyway, gashi, muna iya sanya mai suna. To tun daga nan muna iya dan editing din shi, mu samu shi calculator app, sai mu yi saving din shi a cikin download folder namu, so that za mu iya easily za mu iya locating din shi. To bayan mun yi downloading, the next thing abinda za mu yi bayan nan, to sai mu je c.kodular.io. To sai mu sanya ita. Idan ya tafi, zai buɗe mana. A nan ne za mu yi uploading file ɗin da muka yi downloading yanzu yanzu nan. So sai mu yi uploading ɗinsa. Gashi, sai mu sa let's go, sai mu sa import file, wato import project, wato muna da wani project da muke so mu yi importing. To a nan wajen sai mu ɗauko, gashi, calculator app, sai mu ɗora shi. Idan muka ɗora, sai mu sa import. So idan muka sa import, gashi ya hau. So bayan ya hau, sai mu clicking a kansa, zai buɗe mana. Gashi, getting ready. So sai mu saurara. Sai mu saurara. To gashi yanzu ya buɗe mana. So bayan ya buɗe mana, abinda za mu yi next, sai mu abinda za mu yi next, sai mu duba. This is UI, wannan shine UI na shi application namu. To abinda za mu yi yanzu, bari mu fara editing na talla din. Za mu cire wannan asalin ad unit na shi wanda ke da application din a baya, sai mu sanya namu. Saboda haka sai mu cire wannan, sai mu koma cikin inda na ce mu tanada su. Ga su banner ɗin mu ce nan, sai mu ɗauka. Muna ma iya abin nan ɗinta this way. So sai mu shiga, sai mu pasting, sai mu koma. To yanzu mun gama da wannan, sai mu antaya ta cikin monetization, a cikin wannan abin nan ɗin da na clicking, sai mu taɓa monetization. Idan muka taɓa monetization, a nan wajen za mu sanya app ID na abin nan ɗinmu na AdMob namu. Shi ma gaya, sai mu ɗauko shi. Bayan mun ɗauko shi, sai mu zo shi ma sai mu pasting ɗin shi kamar yadda muka yi pasting wancan. Bayan mun sanya, muna buƙatar canza suna na application ɗin. Kamar yadda muka ce muna so mu sanya My Calculator ne, shi ma sai mu ɗauka, gashi My Calculator.
Mu an taya baya, sai mu sanya my calculator icon. Ba mu da icon, saboda haka sai mu taba upload. Muna so mu uploading icon ɗin da muke so mu amfani da shi. To, sai mu shiga cikin inda muka yi save ɗin icon ɗin da muke so mu amfani da shi, sai mu shiga. So muna so mu amfani da wannan icon ɗin ne a matsayin icon na application namu. Saboda haka yanzu gashi mun yi uploading, sai mu cancelling nan. Muka yi cancelling, sai mu zo nan wajen, sai mu taba calculator app icon PNG ɗin nan da muka uploading yanzu. A nan wajen sai mu ja baya, sai mu scrolling down. Idan muka yi scrolling down, nan wajen duka ba ruwanmu da shi, a duk mu wuce nan, ba ruwanmu da shi. Sai mu shiga theming. In muna buƙatar canja kaloli na yadda application din zai kama, to wannan muna iya caccanja a nan. Sai publishing, a nan wajen dole sai mun cike nan. A nan za mu select minimum SDK, za mu iya sanya 4.4. Sai kuma monetization, sai kuma package, a nan wajen za mu iya cire shi. Sai ka sa com dot kila sunanka, ko kuma ma if you like za ka iya cewa my calculator. To shikenan, kai wannan, to ka abun nan. Sai ka zo nan, version nawa ne application ɗinka? Kana iya cewa version 1.0.1 if you like. Nan wajen kana iya barin shi haka. So dai wannan kenan a takaice. To, sai UI na shi abun nan application ɗin. Wannan shine screen ɗin. Wannan abun nan dark abun nan ɗin da ash da ake gani ko green shine asalin screen ɗin abun nan ɗin. Zo dai white ne, fari ne a ciki. So in kana bukata za ka iya canza mai colour, ko duk kala ɗin da kake bukata za ka iya canzawa, sai kalan da kake so. To, ina da kalan da na fi bukata, ita ce wannan. So sai in zo nan wajen, sai in editing ɗin wannan, in cire ta, sai in sa. To, haka nake son abun nan ɗina ya kama, abun nan ɗin ya kama. Sai nan cikin malatsan, ga su, wannan su ne malatsan. Kowane za ku gan shi bakake. To, in kana bukata kana iya sanya ɗaya ya koma ja, ko akalla dai dan ya ɗan yi abun nan. So sai ka zo, sai ka zaɓa ja, sai ka sa select. To, yanzu kusan in ce mun gama da duk abin da za mu yi. Abin da ya rage mana sai mu testing. A testing gashi za mu jaraba. Sau da haka za ka shiga test. Idan ka shiga test, idan kana amfani da kwamfuta ne, in baka amfani da inda waya kake amfani, kawai ka sanya export wannan. Idan ka sanya export, sai ka taba wannan Android APK din. To, sai ka yi installing din shi a wayarka. Amma idan da kwamfuta ne, ba dole sai ma ka yi installing din shi ba. Kawai za ka sa connect to companion. In ka sa connect, so sai ka zo nan wajen, sai ka sanya, sai ka yi scanning da wayarka. So idan ka yi scanning da wayarka, gashi na yi scanning din QR code din. So yanzu zai yi loading. So da ya yi loading, zai nuna a kwamfuta ta, a wayata. Video recording. Yauwa, to gashi kamar yadda ake gani ya yi displaying a wayata. To, a nan gashi ya yi displaying. Yauwa, to gashi. So a nan sai in taba wannan wancan sound din. Gashi za mu sanya. So a nan za ka shiga za ka shiga za ka yi ƙasa. Idan ka yi ƙasa, ga sound nan wajen. Idan ka zo ka ga nan source ɗin an bashi, ba a yi selecting source ba. Saboda haka sai ka zo, sai ka yi selecting wannan calculator sound ɗin. To, haka idan ka taba yanzu gashi. So in ka taba, gashi yanzu yana yin sound. To, sai ka ce maybe times 8, sai ka ce is equal to. To, a takaice dai wannan haka ake yin application na calculator ba tare da bata lokaci ba. Have a nice day. Anan za mu tsaya insha Allah.